Farko shine gwamnan Niger Alhaji Umar Bago, na biyu kuma shine NSA Alhaji Nuhu Ribadu, na uku shine Sanata Shehu Buba, sannan na huɗu shine ɗan bindiga da ake kiran shi Dogo Gide. Zan bar ku da abin da shi wanda yake faruwa a garin Niger da waɗannan 'yan uwa namu Fulani, wanda muna gudun su ma su zo su faɗa abin da 'yan uwansu suka faɗa na harkar ta'addanci. Da wannan ne muke kira zuwa ga waɗannan shugabanni a duba kokensu kuma a samu a yi wani abu. Wannan ba shi ne karo na farko da ake ta samun matsala tsakanin waɗannan 'yan uwa Fulani da kuma sauran abokanan zamansu a jihar Niger ba. To za mu so ku ji daga bakinsu, daga nan kuma mu zo mu yi kira sannan mu ba da shawarwari a kai insha Allah.
Ne. Sannan kuma yanzu kun sun kashe mu, kun ga mu abin da muke gudu, kada mu she za mu ɗauki makami, mu she za mu rama, a koma kuma ashe mu ɗan ta'adda ne. Sannan kuma yanzu kun sun kashe mu, kun gama mu da dabbobin nan, da wani rijiyan shanu wanda za mu je ashe kullum a kashe mu dabbobi. Akwai wani rijiya wanda za mu je mu kwaso dabbobin nan, in sun gama mu da dabbobin nan su na so mu ɗauki makami mu ma mu koma ashe mu ma mun koma ɗan ta'adda. Irin wannan abubuwa Bello Turji irin su haka kashe-kashe da aka yi masu shine yasa suka ɗauki makami, yanzu ga suna ana ce su ɗan ta'adda ne. Irin wannan abubuwa wanda aka yi mamu, yanzu kan mu ma kai mun gaji da shi.
Muna so ku duba.
To alhamdulillahi, da farko zan so in isar da saƙona da faɗakarwa da kuma kira ga shi shugaba manomin gwamna, makiyayin gwamna wanda ake kira Alhaji Umar Bago. Alhaji Umar Bago, wannan abu yana faruwa ne a ainihin ƙasarka, lardinka, kuma ainihin inda iyakan shugabancinka ya kasance, ƙasa mai faɗi, ƙasa mai albarka, ƙasar Niger. Alhamdulillahi, wa'innan Fulani mun sha ganin kokensu a midiya, sun kawo midiya ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. To da wannan ne muke amfani da wannan daman mu isar da wannan saƙo zuwa gare ka, gwamnan jihar Neja Alhaji Umar Bago, a duba koken wa'innan Fulani. Haƙiƙanin gaskiya babu rami, babu abin da zai ke kawo rami. Wani zubi idan ka ji an ce mutane sun ɓalle sun zama 'yan ta'adda, ba wai son kansu ba ne ko yin kansu ne, a'a takura ne da matsi da kuma ainihin matsa lamba shi yake sa waɗansu mutane suke zama 'yan ta'adda ko kuma su ɗauki makami domin kare kansu. Lallai wa'innan bayin Allah na ga bidiyon su aƙalla ba a ƙasar ba zai kai kamar su uku ko su huɗu a midiya yana kewayawa bisa ga halin da suke ciki. To ya kamata a duba gwamnan jihar Neja, a yi abin da ya dace, a san duk yadda za a yi inda matsalar take fuskantowa a dakatar da ita, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alfitnatu na'imatun la'anallahu man aiqadhaha. Masu tsokano inda wutar fitinan nan za ta kunnu, in an kamo su, in an gano su, a hukunta su. Annabi ya ce fitina bacci take kuma Allah ya tsine wa mai ainihin farkar da ita. To muna kira gare ka gwamnan jihar Neja, mun san ka mutum ne mai adalci, mutum ne mai fahimta, mutum ne wanda yake son zaman lafiya. Hakikanin gaskiya mun zo mun zauna da gwamnan jihar Neja a kwanakin baya ko a watannin baya akan abin da ya shafi harkar tsaro, wanda alhamdulillah mutum ne mai fahimta, mutum ne kuma mai son zaman lafiya. Wanda idan baka manta ba, gwamnan jihar Neja, wannan zaman da muka zo muka yi da kai a gidan gwamnati, ka nuna mana yadda kake damuwa da harkan abin da ya shafi Fulani. Kai a ranar ma hular Fulani ka sa, ta yadda ka nuna mana cewa kana da alaƙa ta jini tsakaninka da 'yan uwa Fulani. To wannan abu da kai ya yi mana daɗi sosai kuma ya nuna cewa baka da bambanci, baka nuna bambanci kuma baka nuna ainihin wannan ɓangaren nake ko ba wannan ɓangaren ba. A cikin ainihin gidan gwamnatin ka mun ga mutanen da kake mu'amala da su akwai Fulani a cikinsu, sannan akwai Nufawa a cikinsu, sannan akwai waɗansu sauran yarurruka ma wanda ma ba Fulani ba kuma ba Nufawa ba. To haka ake son shugaba ya zama kowa da kowa nasa ne. To lallai muna so ka ƙara sa idanu akan abin da ya shafi harkar tsaro a wannan ainihin gari naka na ainihin Naija. Ƙasa ce wacce duk arewa ba wanda ya kai ta albarkan ƙasa, faɗin ƙasa da kuma abin da ya shafi harkar noma. Saboda haka lallai idan ka sa idanu sosai, gwamnan jihar Neja Alhaji Bago. Kirana na biyu zuwa ga NSA Alhaji Nuhu Ribadu. Alhaji Nuhu Ribadu, kai ke da alhaki akan abin da ya shafi harkar tsaro a Najeriya, wanda abin da ka faɗa mai shugaban ƙasa da shi yake amfani. Kuma a yayin shugabancinka an samu nasara sosai a arewacin Najeriya wurin kwantar da wutan fitina, abubuwa da suka faru a baya na kashe-kashe, na rashin zaman lafiya. Wallahi al'azim, shugabancinka ya nuna cewa akwai alkhairi a ciki kuma akwai sa'a a ciki. Amma akwai wasu 'yan matsaltsalu waɗanda dole ne mu rinƙa faɗakar da ku, muna tunasar da ku, wanda babban burin mu ga wutar fitina gabaki ɗaya arewacin Najeriya ta mutu. Ba abin da muke buƙata illa zaman lafiya, a zauna lafiya, kowa ya addinin shi, kowa ya ibadar shi, kowa ya kasuwancin shi, kowa ya harkokin shi. Saboda haka muna kira gare ka, ainihin NSA Alhaji Nuhu Ribadu, wayannan mutane masu kawo koke jihar Neja a sa idanu sosai, da kuma sauran jihohi wanda suke buƙatar zaman lafiya. Al'umma suna san barka kuma suna yabawa, musamman irin ƙoƙarin da kake gabatarwa akan abin da ya shafi harkar tsaron Najeriya. Sannan saƙona na gaba zuwa ga shi Sanata Shehu Buba, wanda shine jigo zakaran gwajin dafi ƙwara ɗaya tilo, bawan Allah, mutumin kirki mai son zaman lafiya, wanda sanadiyyar shi ne muka samu zaman lafiya a garin Kaduna, hanyar Abuja da kuma mai nan ita kanta Naijan gabaki ɗaya, wanda alhamdulillahi duk wani alkhairi da muke tinƙaho da shi a Najeriya yanzu, musamman saukan abinci, musamman noma da ake yi ko ta ko ina ba kama hannun yaro, wallahi muna cin albarkacin Sanata Shehu Buba ne. Domin ko a shekarun baya ko a kwanakin baya da abinci suka yi tsada, rashin zaman lafiya ne. Domin 'yan bindiga sun hana a yi noma, in ba a yi noma ba ina za a samu abinci? Dole abinci ya ƙaranci kuma dole abinci ya yi tsada. Amma lokacin da Sanata Shehu Buba ya dage ya miƙe tsaye akan wanzar da zaman lafiya, aƙalla kawai jihar Kaduna da aka samu zaman lafiya aka yi noma wannan karan yadda ya kamata, dole farashin abinci ya karye. Saboda haka kai ma muna maka jinjina kuma muna fatan Allah ya saka maka da alkhairi. Amma saƙon da muke so mu isar zuwa gare ka, yan uwan Fulani na cikin daji, yan bindiga waɗanda aka dakatar da su, aka hana su yin ta'addanci kuma suka daina kama mutane, to akwai abubuwa da suke buƙata na kulawa wanda haƙƙin gwamnati ne a kansu a yi musu. Na farko shine a buɗe musu makaranta, na biyu asibiti, na uku a buɗe musu kasuwa, na huɗu kuma yadda gwamnati take ba da tallafi abin da ya shafa irin kamar taki ake ba manoma su yi noma, su ma a cikin dajin nan suna noma, a rinƙa tallafa musu da abin da ya shafi harkan taki yadda za su yi noma su zauna lafiya kuma su yi kiwon su cikin kwanciyar hankali. Sannan kuma ya kamata Alhaji Sanata Shehu Buba a sa idanu akan abin da ya shafi harkan garin ainihin Minna, Naija. Lallai akwai 'yan matsaltsalu ɗaya biyu da suke tasowa, har yanzu akwai wuraren da ana ɗaukar mutane, har yanzu akwai wuraren da ana samun matsaloli, to a sa idanu sosai Sanata Shehu Buba, domin mu ba abin da muke buƙata illa zaman lafiya. Kira na da zan yi na ƙarshe zuwa ga shi ɗaya daga cikin jagororin 'yan bindiga da ake kiran shi Dogo Gide. Ba shakka Dogo Gide mun je mun zauna da shi kuma mun ji kokensu, sannan mun gaya musu koken al'umma da na gwamnati. A wannan zaman mun tafi tare da DSS, mun tafi tare da ainihin sakataren gwamnati, mun zauna mun tattauna akan ya za a yi a daina zubar da jini, ya za a yi kuma a samu zaman lafiya a nan lardi na ainihin Naija na Minna. To alhamdulillah, kuma Dogo Gide mutum ne mai fahimta, mutum ne mai son gaskiya, mutum ne wanda ya nuna mana shi kanshi riƙe makamin nan ba sun ɗauki makami don ta'addanci ko don sata ko don cin mutuncin al'umma ba ne, a'a, suna ɗauka ne don kare kansu. Irin waɗansu gurɓatattun mutane da suke kawo musu hari, su ci zarafinsu, su ci zarafin matansu, su ci zarafin 'ya'yansu. Wannan dalili yasa suka ɗauki wannan makami, amma ba don su zama ɓarayi ko don su rinƙa cutar da al'umma ba. Kuma abin da zai ba ku sha'awa, lardin da ainihin Dogo Gide yake shugabantaka, musamman misali ni da nake nan garin Kaduna, daga nan ƙwaryar Kaduna, tsakiyar Kaduna, misali in ce daga Kawo ya kai Kafanchan nisa. Kuma abin da zai baka mamaki, in ka shiga wannan daji har inda Dogo Gide yake, zaka samu akwai gwarawa suna zaune lafiya, baya kama su, baya garkuwa da su, baya cin mutuncin su, baya yaƙan su. Wannan mu mun je mun gani, ganau ne ba jiyau ba. Wannan ya nuna cewa wanda ya shigo gonarsa ne yake ƙoƙari shi ba shiga gonarsa. To saboda haka muna kira gare ka Dogo, lalle akwai matsaltsalu da suke faruwa a garin Niger. Ya kamata yadda kai mana alƙawarin zaman lafiya a garin Niger, to duk inda za a samu matsala, musamman in ya shafi ɓangaren mutanen ku ne, a ja musu kunne, a musu magana. Sannan muna kira gare ka har yanzu Dogo, gefe gefen Niger ta can abin da ya boda da su Benin da su ainihin Zamfara da Katsina da sauransu, lalle ka sa idanu ta wannan ɓangaren. Ana samun wasu gurɓatattu har yanzu suna ɗaukan mutane, suna garkuwa da mutane, kuma suna jawo wa jihar Niger magana. Idan ya zamanta cewa ka sa idanu sosai, za a samu sauƙin wannan lamarin. Mun san dai jama'ar ka insha Allah yadda ka alƙawari ba za ka sake ɗaukan wani ba, ba za ka ci mutuncin wani ba, daman ba ka yi. To mun san ba za a samu matsala a ƙarƙashin jama'ar ka ba. To muna kira ka sa idanu sosai, ba abin da muke buƙata illa zaman lafiya.
Wayannan bayin Allah lallai muna buƙata a duba lamarinsu, a yi musu adalci. Ba ma son wani ta'addanci ya ƙara ɓallewa a arewacin Najeriya. Wallahi yanzu mun fara samun zaman lafiya a arewacin Najeriya, kuma shine abin da muke buƙata. Allah ya datar da mu, alfarma annabi Muhammadu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.